أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka na karatun littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, muna cikin babi mai magana akan shatar gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun ƙare babi mai magana akan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsayinsa da kuma yawansa, to mun shigo babi mai bi masa, wanda babi ne wanda ke magana akan kula da gashin, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kula da gashinsa. Kamar yadda muka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda adda gashi to shi ƙoƙari shi girmamar da wannan gashin, ma'ana shi gyara shi, shi tsaftace shi, shi wanke shi, shi shafa masa mai, shi kasance kuma shina ainihin shace shi, kamar yadda ya shiryar da sahabbansa ba ɗaya ba biyu ba game da lalle su kula da gyaran gashinsu. To a hadisin da za mu tashi a yau, hadisi ne na 33, wanda al'imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa haddasana Yusuf ibn Isa qal haddasana Waki'un qal haddasana Rabi' ibn Sabih an Yazid ibn Aban huwa ar-Raqashi an Anas ibn Malik qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuksiru dahana ra'sihi wa tasriha lihiyatihi wa yuksiru al-qina'a hatta ka'anna sawbahu sawbu zayyatin. Rawahu al-Baihaqi wa Tirmizi. Wato wannan hadisi na Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsirar amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yuksiru dahana ra'sihi, yana yawan shafa ma kansa mai, wa tasriha lihiyatihi, kuma yana yawan shace geminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa ma gashinsa mai kuma yana yawan shace shi, musamman geminsa yana yawan shace shi. Sannan wa yuksirul qina'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan ɗarma kyalle ga kansa. Wato alqina'a wani kyalle ne wanda ake azawa bisa kai bayan an shafa ma kai ainihin wato mai, saboda ya kare rawanin da zaka aza, ko kuma in mai aza hulla ne don ya kare hullan nan ko rawanin nan daga matskin da an ka shafa ma ainihin gashi mai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan sa wannan kyalle. Bayan wato ya shace kansa ya shafa masa mai, to yakan ɗauko wannan kyalle sai ya ɗarme gashinsa da shi ya lulluɓe shi. Bayan haka nan sannan ya kawo rawaninsa ya ɗaura. Shi na ya ce hatta ka anna saubahu saubu zayyatin, hamma kamar wannan kyallen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ɗaura kansa da shi, sai ka aza tuhahin mai sai da mai ne. Ka san tuhahin mai sai da mai kullum ya ware wasu tuhahi daban waɗanda da su yake sai da mai, za ka gane su da matsi saboda mu'amalar da yake yi da mai. To haka wato wannan kyalle da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaure gashinsa da shi ko yaushe, saboda yawan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan shafa magashinsa mai, to shi yasa wannan kyallen kullun latsam shike da mai. To wannan hadisi yana sifanta mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba gashinsa na kai da gashinsa na geme kula, inda yana ƙoƙarin tsaftace gashinsa bayan wanke shi, yana ƙoƙarin karrama shi da girmama shi, yakan yawan shafa masa ainihin mai bayan ya shafa masa mai saboda shi sauƙin shata, sannan yana kyautata shi, yana tsaftace shi, yana ainihin shace shi, ba gashin kai ɗaya ba har da na geme, yana ƙoƙarin shi ma ya shafa masa mai ya shace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance lokacin da yake shafa magashin nan nashi na kai mai, saboda yawan man da yake zubawa, dole ya samu wani kyalle wanda wannan kyallen in ya ƙare shatar gashi ne, ya ƙare shafa mai mai, to yakan sa wannan kyalle ya rufe kansa da shi kahin sha'aza rawani ne, saboda kada rawani ne shi matsin ainihin mai, saboda cikakkar tsafta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda a nuna ma yawan Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawan sa ma wannan kan nashi ko gashin nashi mai, to shine yake nuna mana cewa wannan kyallen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ɗarme kansa da shi, in ka gane shi sai ka aza kyalle ne na mai sai da mai, saboda irin yadda yake mu'amala da mai ko yaushe, wato kyallen yayi latsam da mai. Amma wannan yana nuna irin tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai aza rawani ne cikin wannan matsin ya zama rawani ne na ke ɗaukar wannan matsi ba. A Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mahi tsaftan mutane ga tuhahi ne da dukkanin abin da yake sawa. Da haka wannan man yana tsayawa ga wannan kyallen da ke ba da kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa mai, duk da yake dai wasu hadisai na nuna ba kullum kullum yake shafa mai din ba. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa girmamar da gashi da kula da shi da shafa masa mai da shace shi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, alama ce ta tsafta. Sannan kuma daga cikin tsafta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wani kyalle wanda yake ɗaure kansa da shi, ya ruhe gashinsa da shi don kashe ɓata masa hularsa ko kuma rawaninsa da zai aza a kai. Wannan yana nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke kula da ainihin gashinsa. Hadisi na 34 yake cewa haddasana Hannad ibn Sari qal haddasana Abu al-Ahwasi an Ash'as ibn Abi Sha'tha'i an abihi an Masruq an Aisha qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu at-tayammuna fi tuhurihi idza tatahhara wa fi tarajjulihi idza tarajjala wa fi inti'alihi idza inta'ala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa an-Nasa'i wa at-Tirmidhi. Wannan hadisi na Sayyida Aisha radiyallahu anha take cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan in mukhaffafatun min as-saqila, wato innahu haqiqa abinda ash-sha'ani, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance la yuhibbu tayammuna, yana son damantawa, farawa da dama, fi duhurihi wajen tsarkinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi tsarki irin tsarkin alwala, to yakan fara da abin da ya shahi gehen dama iza ta har idan zai yi tsarki. In wanka na zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara wanke gaɓuɓɓan gehen dama kafin ya wanke na hagu. Wa fi tarajjulihi, haka nan in sha kai ne zai yi, zai fara shaci gashin da a gehen dama kafin shi shaci gashin da a gehen hauni, shine wa fi tarajjulihi, haka nan wajen shatar gashin sa iza tarajjala idan zai shaci gashi. Wa fi inti'alihi, haka nan wajen sa takalman Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ta'ala, idan zai sa takalma to yakan fara ne da dama. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim da An-Nasa'i suka ruwaito shi. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sai da Aisha ta ruwaito yana yi mana bayani ne irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke so. Inda sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wato abin da yake so, abin da ke bashi shawa shine al'amurra masu kyau duka yakan fara su ne da dama. Irin duk abin da an mai kyau, irin cin abinci yakan ci ne da dama, irin shan abin sha yakan sha ne da dama, irin miƙawa abu zai karɓi abu da dama, in miƙa ma wani zai miƙa masa da dama, in zai karɓa zai karɓe shi da dama. Haka ta ambaci gehen tsarki, in alwallata za shi zai fara da gaɓuɓɓan da a gehen dama, in wanka na zai yi zai fara da abin da ya shahi gehen dama da sauransu. Ta ce kai da shatar kai in zai shace gashi ne, don dama shi ne babin da muke ciki. To in zai shace yakan fara da gehen dama. Idan kuma zai sa tufafi zai fara sa ƙafar dama, idan zai sa takalma zai sa takalma ne da ƙafar dama. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa tayamanu fa inna fil yamini barakatan. Komi za ku yi mai muhimmanci mai kyau to ku zanka farawa da dama, saboda akwai albarka a cikin daman nan. Amma idan abubuwan nan ba masu muhimmanci na ba, abubuwa ne waɗanda suka shafi ƙazanta kamar irin shiga toilet da makamantansu, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sunnanta farawa da gehen hagu. Don haka irin shiga yauce ana shiga ne da ƙafar hagu, in za a hito a hito da ƙafar dama. Irin shiga masallaci akan shiga da ƙafar dama, in za a fito a fito da ƙafar hagu. Haka irin shiga gida a shiga da ƙafar dama, in za a fita a hita da ƙafar hagu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son duk abin da ya kasance na gehen dama, saboda yana son alleshi Da kuma abu mai ban sha'awa mai kyau. Saboda kuma mutanen dama su ne 'yan aljanna, wa ashabul yamini ma ashabul yamin. To wannan hadisi yana nuna muna attayamunu sunnatun wa barakatun wa fa'alun hasanun. Farawa da abin da ya shahi abu mai kyau gehen dama, to albarka ce, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma alleshi ne mai kyau. Sannan yana koyar da mu cewa girmamar da hannun dama da amfani da ita ga dukkanin al'amari mai kyau shi ma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ko abin sha kake sha, idan wanda ga wanda a gehen damanka, ga wani gehen hagunka, to ana son ka fara ka ba wanda a gehen damanka. Kamar yadda wani hadisi ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya sha wani nono, bayan ya ƙare sha, ga wani gehen waton dama ne wani matashi, ga kuma Sayyidina Abubakar gehen hagunsa. Sai ya ɗauki wannan abin ya bashe shi wanda a gehen dama ne, tare da cewa ga Sayyidina Abubakar wanda ya fifice shi, saboda ya ce, sai Annabi ya yi bayanin cewa ya bashi ne saboda kasancewa ta shi ne gehen dama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifitar da al'amurra waɗanda suna kasance gehen dama, duk abubuwa masu albarka masu amfani, to yana farawa ne da abin da ya shahi dama. To wannan hadisi yana son ya koyar da mu cewa in za ka shace kanka ka kula, wato ka fara da gehen dama, saboda sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana son idan za a fara abu ya shace, wato in zai shace kai ne yana shace shi ne daga gehen dama, sannan ya koma ɓangaren ainihin hagu. Hadisi na 35 yana ce haddasana Muhammad ibn Bashar qal haddasana Yahya ibn Sa'id an Hisham ibn Hassan an al-Hasan an Abdullah ibn Mughaffal qal naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an at-tarajjuli illa ghibban. Wato wannan hadisi na Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani, wanda shi ma dai sahabi ne mai girma daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne wanda ya halarci bai'atul Ridwani, ya zauna a garin Madina sa'annan Basra, ya rawaito hadisai wato daban-daban, yana da hadisi kusan 43 waɗanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sahabin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha anit tarajjuli, yayi hani daga mutum shi kama shatar gashi ne illa ghibban, in ba akai akai ba. Ma'ana baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son ya zama kuma mutum ya mai da kai ne bai da aiki in ba kula da gashin nan ba dai. Kashi waiwaye mutum shi wuce wuri ya zan kullun babu abin da ya sha mai kai in ba gyaran gashi ne ba. A'a, ya kula da wasu al'amura ne na al'amarin addini ne da duniya dai, ba ya mai da gashi shikenan kullun kullun ba. Shine illa ghibban, sai akai akai, marra ba'da marra ko yawman ba'da yawmin, kai ya zan kila kullun kullun ko sahe da maraice kowane lokaci, kila yana iya sha kai ne so uku ko so biyar, ko kuma mashaci na cikin aljihu ne ko yaushe bai da aiki in ba shata ta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga haka nan. Wannan hadisi yana nuna wato ba a son mutum shi mubalaga, shi wuce wuri, shi wuce gona da iri wajen kula da ainihin shi kuma gashin ya zama mai amrun azimun. A'a, hadisan da muka gabata da waɗanda bamu ambata ba duka suna kwaɗaitarsuwa ga lalle a kula da tsaftar gashi, lalle a gyara kamannin gashi, a shace shi, a wanke shi, a shafa mai mai. To amma fa ba a mai da al'amarin amrun azimun kullum kullum safe da maraice da rana, kila a mai sai shan maganin bature safe da ranar da daddare ko yaushe ba. A'a, wannan ɗabi'an mata ce, al'amari ne wanda ya shahi mata, su adda wannan gashin, su za su wannan kula da shi. Akwai wanda kila ma zai iya barin abubuwan da an wajibai gare shi, shi zauna gaban ainihin madibi shina ta kallon gashi ne shina shata. A'a, dan shi Ibn al-Arabi ya ce muwalatuhu tasannu'un wa tarkuhu tadannusun wa ighbabuhu sunnatun. Yace waton jeranta shatakkai ya zan da sahe kayi, da rana kayi, da maraice kayi, kowane lokaci cikin shatar gashi kake. Yace tasannu'un, to wuce wurina, wuce gona da irina. Wa tarkuhu, sannan barin shata ya zan kana da gashi baka shace shi, shi kuma tadannusun kazanta ce. Sannan wa ighbabuhu sunnatun, yi ne akai akai, kila in ka shace yau sai gobe ka shace, in ka shace gobe sai jibi, ba kamar sai kullun kullun sahe da rana da maraice ba.
To wannan shi kuma sunnatun, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi a taƙaice dai yana nuna muna rashin zurfafawa da rashin mubalaga ga al'amurra waɗanda sun ka shahi ƙawa ko ni'ima, musamman abin da ya shahi gashi. Yana nuna muna bai dace ga musulmi shi shagaltu da wasu al'amurra waɗanda ba su kai sun kawo ba, irin al'amarin kula da gashi. A musulmi shi na da al'amuran da daidai shi ba muhimmanci daban-daban waɗanda sun ka shahi addini ne da waɗanda suka shahi duniya dai, amma ba shi mai da waton gashi ne shine mahi muhimmanci, shine abin kula gare shi ba. Hadisi na 36 yake cewa haddasana al-Hasan ibn Arafata qal haddasana Abdussalam ibn Harb an Yazid ibn Abi Khalid an Abi al-Ala al-Audi an Humayd ibn Abd الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يترجل غبا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya tarajjalu, wato shina shaci gashin kai ne, amma ghibban, akai akai, ba kullum kullum ba, ba ko yaushe yaushe ba, kamar hadisin da mun ka gabata. Kuma wato hadisi ya tabbata ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan yi amfani da ainihin ƙasa annaura, wanda wato kamar za mu iya cewa hoda ta wadda shi ke amfani da ita, wadda yake shafawa, wadda sai ta ainihin zuban mai da gashin da yake son ya zuba, musamman irin gashin mara ko gashin hamutta, sai yakan shafa ta, wadda yana amfani da ita don ta ainihin aske mai wannan gashin, ba sai ya amfani da wata reza ko kuma ainihin aska ba ko makamancin haka nan. Wannan hadisi shine ƙarshen hadisai masu magana game da abin da ya shahi shatar gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shahi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da kulawa da gashi. A taƙaice dai waɗannan hadisan wannan babi suna yi muna bayani a taƙaice game da kula da gashi, cewa idan kana da gashi to kakka bar shi ya lalace ya zama buzu-buzu kawai gashin mahaukata. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zargi wani mutum da ya taho mai buzu-buzu da gashin geme ne ya boce, gashin kai ne ya boce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa magana, ya ce je ya gyara gashinsa. Bayan ya gyara ya dawo ya ce mai to ku kaiwa, amma mutum shi taho da botaccen gashi kamar wani shedani, kamar wani aljani. To don haka yana da kyau mutum shi ba gashi ne kulawa, shi karrama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda adda gashi cikin ku to shi ba shi kulawa, shi girmama shi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma barin gashi sunna ce tashi. Babi na biyar wato yana bayani ne game da abin da ya shahi hurhuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai wannan babi shi ma yana da alaƙa da babubukan da muka yi a baya, don shi ma dai magana ne akan gashi, amma wanda ya shahi hurhura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Imamu Tirmidhi yake cewa babu ma ja'a fi shaybi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana kumshe da hadisai waɗanda ke magana akan hurhuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمد بن بشار قال أخبرنا أبو داود قال أخبرنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك، ناتي ما أنس بن مالك، هل خرب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza kalar gashi ne? Ƙala, sai Anas yake cewa lam yablugh zalika, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai ya canza kala ta ba. Ma'ana hurhurar da aga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta da yawa, balle har ya kai ga sai ya canza gashi saboda hurhurar. Inna ma kana shay'an shayban fi sudghaihi, ya ce inna ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hurhura ya kaɗan ce a cikin kai kayansa, gehe gehe na kansa. Wato duka duka hurhurar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gare ga kai nai da geme nai duka ba ta wuce 14 ko kuma duk yawanta ba ta kai 20, ba ta wuce 20 ba komi yawanta. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da hurhura mai yawa wadda za ta kai ta kawo har sai ya canza kalar gashinsa. Wato canza kalar gashinsa shine kila ya amfani da ƙuduji, ko shi amfani da lalle, ko shi amfani da wani abu na rini wanda zai rine wannan gashin fari ya koma wata kala. Hadisai daban-daban sun zo waɗanda ke magana game da abin da ya shahi ainihin rina gashi da kuma canza kala tai, inda malamai na fiƙihu suka yi bayani game da hukuncin rina gashi.
Inda kana da damar ka canza gashinka daga ainihin kila mutum na yayi hurhura, gashin kai ne yayi hurhura ko geme ne yayi hurhura, to zai iya yin amfani da lalle sai ya canza wannan kalar hurhura daga farin da aka gare ta ta koma kalar ja. Ko kuma shi amfani da ƙuduji. Shi kuma ƙuduji wani haki ne ko wani ganye ne wanda idan ka yi amfani da shi yana rina gashi ya canza shi daga kalar horin da aka gare shi na hurhura sai ya koma kalar jajajaja, amma jan ya yi kusa ga baƙi, amma dai ba zai yi baƙi irin baƙin gashi ba. To irin wannan ya halalta mutum shi rina gashinsa idan ya yi hurhura ya mai sai kalar lalle kila jajaja, ko kuma shi kuma sai kalar ƙuduji, wanda shi kuma ƙuduji zai mai sai kalar ja ne, amma jan yana karkata ne zuwa ga baƙi. Amma bai halalta mutum shi amfani da wani abu wanda a baƙi, misali kamar irin masu shafa wani abu wanda yake rini ne wanda zai canza kalar gashin ya koma baƙi, musamman ga ainihin waɗanda za su yi shi ne don su ruɗi ainihin kila aure shi ke son shi, shina da hurhura ta yi mai yawa ga kai ko ta yi mai yawa ga geme, to shi amfani da wannan baƙin abu shi shafa wani dayis ko wani abu makamancin haka domin shi ainihin mai da gashi ne baƙi don a aza waton matashi ne shi ruɗi da shi. To wannan irin wannan malamai sun yi magana akan cewa ba shi halalta. Akwai kuma malaman da ke cewa makaruhi ne ba haramun ba, akwai kuma masu haramtawa. To amma idan ba kalar baƙi ba ne, to kowace kala ce zai iya yin amfani da shi, shi canza ainihin kalar wannan gashin nashi. Amma ko baƙin in wajen jihadi ne za a je, to malamai sun yi magana akan cewa in jihadi ne, to mai hurhura zai iya canza kalar hurhura ta shi mai shi ta baƙi domin shi razanar da kahirrai da wannan ainihin gashin nashi. In sun kaga baƙi, wato ba za su tunkaro shi ba, amma in sun kaga hori tsoho na, sai su ce kila tsoho na, bari su tunkaro shi shi yaƙe shi. To wannan babi yana da hadisai daban-daban duka waɗanda ke magana akan abin da ya shahi hurhura wato ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda wannan hadisi da muka fara da shi hadisi ne wanda an tambaye Anas, Qatada ne yake tambaya Anas bin Malik, khadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam amintaccensa. Shi ne yake tambayarsa shin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza kalar gashin safari wanda ya hurhura ya mai sai wata kala? Shi ne Anas yake faɗa masa cewa a'a, bai canza ba, saboda gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam fari wanda a cikin kansa da gemensa bai da yawa, ɗan kaɗan ne, bai kai munzalin a canza shi ba. Sai dai ya ce walakin Abubakarin, sai dai babban sahabinsa, babban abokinsa na hannun damansa, sai da na Abubakarin, to khadaba bil hinna'i, shi kan ya canza kalar gashinsa da lalle. Al sayyidina Abubakarin ya yi amfani da lalle wal katami, ya yi amfani da ƙuduji ya canza gashinsa, wanda wannan ya nuna akwai halalci kenan. Wato sayyidina Anas yana son shi mana bayanin cewa kenan ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza gashinsa ba saboda gashinsa bai da yawa, amma babban sahabinsa, babban abokinsa sayyidina Abubakar ya canza. To wanda yana nuna kenan akwai halalci na canzawa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad da al-Imam Tirmizi suka ruwaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance wato yana ainihin cin gajiyar ƙurciyarsa da lafiyarsa, gashinsa ma bai canza ba, duk da hurhurarsa ba ta wuce ƙwara 14 zuwa 20 ba duka-duka, har ya haɗu da Ubangijinsa. Sannan wannan hadisi yana nuna mana halalcin canza kalar hurhura. In kana da hurhura kana iya canza ta da ainihin lalle, ko ka yi amfani da ainihin ƙuduji, wanda ƙuduji kalarsa za ta iya canza ma hurhurarka daga hori da mai san shi baƙi, amma baƙin yana da kalar jajaja. Wannan ya halalta. Amma dai canza hurhura ya zuwa baƙin gashi zam shi kan bai halalta in ba lokacin yaƙi ne ba. Kuma yana nuna ya halalta ga mace ta canza launin gashinta kowace kala take so, kowace kala take so, musamman irin yadda zamani ya taho suna caccanza kalolinsu, ainihin kalar gashinsu kowane kala suke so, in ja, in hori, in baƙi, in kowace kala.
Musamman in ta samu izini daga mijinta. To da yake lokaci ya za mu tsaya anan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.